Ibrahimiya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa. Amma Salatul Fatihi da muke da yaƙini, wadda ita ce Alfatihi lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga Alfatihi lima ugulika.
Kai, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato nakan shiga cikin shauƙi da jin daɗi da nishaɗi a yayin da nake jin manyan shehunanmu suna fallasa sirrika irin waɗanda muka daɗe muna ɓoyewa. Irin waɗannan manyan sirrika da mun aje su sai ga muridin da ya yi tafakkuri, amma a yanzu mukan ba ku su a sara. Shehu ya ce mai Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. Allahu akbar. Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. Mun yarda, mun ƙudirce cewa Salatul Ibrahimiyya ta taho daga Annabi da isnadinta daga Annabi, amma Salatul Fatihi ta fi mana alkhairi wallahi. Sabili da me? Shehu ne ya kawo mana ita, Shehu ya ba da ita, Shehu ya karɓo ta a farar takarda. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine abin da muke so a dinga ganewa. Wato nan Annabi ya faɗa, nan kuma Shehu ya faɗa, sai mu ɗauki murad ɗinmu. Muradinmu, manufarmu shine Shehu, manufarmu shine Shehu. Dacewarmu da zimmanmu da shiga ƙimmanmu yana ga shehunmu. Allahu akbar. Annabi kuma sai mu aje shi a wani bigira, idan ya huta daga baya sai mu dawo gare shi a abin da ya mana daɗi, a abin da ya sosa mana rai, a abin da kuma bai mana daɗi ba sai mu tafi ga shehunmu. Wannan shine ƙasidinmu kenan. Dalili a nan shine me? Mu mun yadda cewa me? Shehu ya fi Annabi sanin yadda za a yabe shi. Shi yasa ma Shehu ya kawo wannan, ya saka kalamansa, ma'ana kalamansa masu nauyi, masu daɗaɗa rai, wato raihanit kalam, kalamai masu ɗanɗano, masu wannan ƙamshi. Allahu akbar. To Shehu ya kawo wannan, ya ce me? Mu je mu lazimce shi don ya fi saka Annabi farin ciki akan salatin Ibrahimiyya. Ai ba za a kamanta Annabi da wani ba. Yo Ibrahimiyyan me? Ibrahimiyyar da aka saka wani a ciki, aka hada da wani? Mu mun ɗauki namu da Annabin dai ƙwallon ƙwalshi kaɗai shine a ciki. Lima ugulika, lima ugulika. Wato idan ƙofar ta buɗe, kowa zai fahimci wannan. Ran da ƙofar za ta yi fatahi, kowa zai fahimci wannan. Amma a yanzu ƙwaƙwalen awam zai iya rikicewa saboda jazaba. Saboda me? Jazaba. Allah ya sa mu gane. Da fatan muna gane karatun. Masagir, da fatan ana gane karatun.